Yanzu kuma za mu je Sudan, inda shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya kaɗu matuƙa da irin rahotannin da ake samu na tashin hankali a yankin Darfur na ƙasar Sudan. Mai magana da yawun shi ne ya ce dai ya yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke faɗa da junan da su dakatar da yaƙin tare da samar hanyoyin zaman lafiyan da za su ɗore a tsakaninsu. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mai magana da yawun sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Stéphane Dujarric, ya ce shugabansa Mr. Antonio Guterres ya damu matuƙa game da ƙaruwar rincaɓewar faɗan mai nasaba da kabilanci har ma da rahotannin cin zarafi ta hanyar lalata. A yayin da mutane kusan miliyan 9 ne yanzu haka ke buƙatar kariya da agajin jin kai na gaggawa a yankin Darfur, ya kuma ƙara jaddada buƙatar da ke da akwai na kawo ƙarshen kwasar ganima tare da faɗaɗa hanyoyin kai kayan agaji ga waɗanda ke tsananin buƙata. A baya dai shugaban ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Sudan, Volker Perthes, ya bayyana cewa waɗannan hare-hare sun nuna alamun cewa ƙungiyar Larabawa masu gwagwarmaya da makamai da kuma mayaƙan rundunar RSF ne ke aikatawa. A wata sanarwa ya kuma ce waɗannan rahotanni abin damuwa ne matuƙa, kana muddin aka tantance su za su iya kaiwa ga aikata babban laifi akan bil'adama. A halin da ake ciki, ƙasar Saudi Arabia ta sanar da cewa za ta jagoranci taron da za a yi kan ɗaukar matakai a kan yaƙin da ke faruwa a Sudan a mako mai zuwa. Ƙasashen Saudi Arabia da Amurka sun yi takan jiki kan ƙarfi wajen ganin sun yi shiga tsakani a yaƙin da aka shafe makonni 8 ana gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da na rundunar RSF.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto nata. Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta ƙaddamar da bincike kan al'amuran da suka shafi zargin wasu jami'an 'yan sanda da harbe wasu masu tsaron filaye da aka fi sani da Landguard su biyar a unguwar Bortianor da ke yankin Greater Accra. Hakan ya biyo bayan kiran da ɗan majalisar dokoki mai wakiltar gundumar da abin da ya faru, a inda ya buƙaci a kafa wani kwamiti mai zaman kansa don gudanar da cikakken bincike kan yadda lamarin ya faru. Ga wakilinmu Fahad Adam da ƙarin bayani.
Tun dai a ƙarshen makon da ya gabata ne wasu jami'an 'yan sanda na unguwar Bortianor da ke birnin Accra suka ce sun harbe wasu mutane biyar masu gadin filaye da aka fi sani da land guards. Rundunar 'yan sandan ta ce hakan ya faru ne bayan wasu gungun 'yan sanda sun kai sumame wata maɓoyar wasu da ake zargin masu aikata laifi ne, wayanda da ganin 'yan sandan suka buɗe musu wuta ba tare da wata wata ba kuwa su ma 'yan sandan suka mayar da martani, inda suka harbe mutane da biyar daga cikin su wanda suka mutu daga baya bayan an kai su asibiti, kuma suka ce sun ƙwace bindigogi uku da albarusai da wuƙaƙe. Rundunar 'yan sandan ta ƙara da cewar ta kai sumame ne bayan samun ƙorafe-ƙorafe akan wasu masu gadin filaye da aka fi sani da landguard, wanda suka daɗe suna addabar mazauna unguwar ta Bortianor da kuma kewaye. Sai dai an yanka ta tashi ne bayan ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Ngleshie Amanfro, Mr. Sylvester Tetteh, ya shawo kan majalisar dokokin ƙasar ta Ghana da ƙaddamar cewa wayanda 'yan sandan suka kashe wasu matasa ne da sarakunan unguwar suka sa su dinga karɓar kuɗin ƙasa daga masu haƙo yashi suna sayar da shi. Duk da yake masana harkokin tsaro na yaba aikin rundunar 'yan sandan ta Ghana, sai dai a baya-bayan nan ana yawan sukar jami'an tsaron, musamman 'yan sandan, kan zargin amfani da ƙarfin da ya wuce kima, yayin da wasu al'ummar ƙasar ta Ghana ma suke korafin yadda 'yan sandan ke cin zarafi, wani lokacin har ta kai da kashe-kashe da ya saba wa shari'a, inda a baya-bayan nan ma gungun wasu matasa a yankin Bono ta Gabas sun farwa wata caji ofis bayan mutuwar wani matashi a caji ofis ɗin, wanda 'yan sandan suka ce ya mutu ne lokacin ɗauki ba daɗi da ya yi da 'yan sandan lokacin afkuwar wani fashi da makami. Masana dai na ɗora laifin rashin ingancin aikin 'yan sanda yanzu akan ɗaukar mutanen da ba su cancanta a ɗauke su aikin ba. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Mutuwar Ni John Fru Ndi, kakakin jam'iyyar SDF, ta janyo alhinin gaske a fagen siyasar ƙasar Kamaru. Duk da cewa ya tabbata a matsayin shi na mai hamayya da gwamnatin Paul Biya, amma kuma manyan ƙusoshin jam'iyyar sun shaida irin ƙoƙari da dattakon da ya nuna wurin gina mulkin dimokuraɗiyya a Kamaru. Akan haka ne Muhammad Babalala ya zanta da Alhaji Lurwanu Sharubutu, wani gogaggen ɗan siyasa a birnin Duwala, kuma mai goyon bayan gwamnatin shugaban ƙasa Paul Biya, inda ya fara da bayyana wasu kalamai game da Fru Ndi a matsayin shi na ɗan siyasa.
To, abin da zan iya faɗa dai shine shi wannan ɗan taliki da ake kira Fru Ndi, sai mu jinjina mishi saboda gwarzo ne. Shi ne ya fara tsayuwa a Bamenda ya ce shi zai kawo canji a ƙasa. Ya yi ta bugawa da mutane da gwamnati da wa da wa duka har zuwa ya kai mu yanzu. To, abin da zan gaya maka cewa to shi babban ɗan siyasa ne.
To yanzu haka sunan Ni John Fru Ndi ya shiga tarihi, kaman wasu irin muhimman abubuwa ne za ka iya lissafawa da za a tuna da shi?
Eh, za a yi tunawa da shi kamar da na gaya maka cewa shi dama gwarzo ne, kuma abin da ya so mai da zuciya ɗaya yake yi, ba da zuciya biyu ba. Ka san kana yaƙi koman ƙarfinka, in dai mutane da suke ƙarƙashinka suna da munafunci, wannan su haɗu su yi kaza, wannan su haɗu su yi kaza, wannan kaga a kan shi suka je suka bubbuɗe fati da yawa a kan shi Fru Ndi don wai su karya shi. To yau kuma gashi Allah ya ɗauke shi, ya bar musu wajen, yanzu su suka san ya za su yi.
A lokacin da ya ɗauki ragamar jam'iyyar SDF, ya bullo da wato wani taken da yake cewa "Power to the people, Paul Biya must go." Muna iya cewa a yau wannan taken nashi za ta iya ci gaba da aiki, ganin cewa nan gaba za sake naɗa sabon kakakin jam'iyyar?
Take wannan taken kam ya riga ya wuce tun yana haka. Ka san da ɗaga hannu yake a sama, power, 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 yanzu a ƙasa yake saka power, power, power. To ka gani ba zai taɓa yi kaman da yau da farko ba.
Saboda haka, me kuma za ka faɗa dangane da kafuwar jam'iyyar SDF a Kamaru da ƙarfinta, duk da cewa ba jam'iyya ce da take da magoya baya a duk faɗin Kamaru ba?
Eh to, abin da zan iya faɗa dai shi ne, ka san da jam'iyya ne wanda ta samu député kaman guda 50 da wani abu.
Wato 'yan majalisar dokoki.
Majalisar dokoki. Ana tafiya, ana tafiya, suka soma zama baya, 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 har suka kai bai fi nawa ne yanzu ba, ko 14 ne ko nawa ne. To ka gani. To abin da zan iya faɗa da cewa su kansu yanzu ban ga wani jarumin da zai tsaya nan ya yi kaman da shi Fru Ndi yake yi ba. Kuma shi za mu tuna da shi da yawa saboda jarumi ne, kamar da na gaya maka. Zai shiga tarihi na ƙasan Kamaru cewa ga lokaci kaza akwai wane kaza, wane kaza, wane kaza. Shawaran da nake ba su cewa su sani in za su yi da za su ci gaba da aikinsu na fati, su bi dokan da yake a ƙasa. In ya faɗi abu kaza, ya ce abin nan haka ne, ku yi ta holo, ku yi ta zage-zage, ku yi ta bai amsawa. Ka zage shi ba zai amsa ba, ka yi komai, ya san zuwa lokaci kaza za ka zo ka bi. In sun yi taron su, su bi gwamnati, don ƙasan mu ne, mu duka 'yan Kamaru ne. In kana hamayya, ka yi hamayya abin da zai dawo maka ƙasan ka, ƙasa yi kyau. In ka rusa, to kai ya za ka yi ka gyara?
Alhaji Rilwanu Sharubutu kenan, wani gogaggen ɗan siyasa a birnin Duwala na Kamaru. Yanzu kuma za mu sake komawa Najeriya, inda mutane musamman a shafukan sada zumunta na ta bayyana mabambantan ra'ayoyi akan matakin da gwamnatin jihar Kano Najeriya ta ɗauka na rusa fitaccen shataletalen da ake kira Tumbin Giwa, wanda ke gaban gidan gwamnatin jihar. Galibin mazauna birnin Kano sun wayi gari da jin labarin, inda suka nuna kaɗuwa akan lamarin. Shataletalen dai ɗaya daga cikin ayyukan gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ce da ta gabata. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Tun bayan da gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakin rusa shataletalen, jama'a da dama suka soma tofa albarkacin bakin su, inda galibin suka yi ma lamarin kallon wanda ya saba ma ka'ida da kuma ke cike da bita da kullin siyasa. Wannan da ya nemi a sake sunansa ya ce babu wani abu a ciki face ɓarnata dukiyar al'umma.
Wallahi, wallahi, gaskiyar magana ba a yi daidai ba. A wannan kaman ya nuna an yi almubazzaranci ne da kuɗin jama'ar jihar Kano. Ai idan har haka kike buƙata, ga gurare ne da dama, sai ka ƙirƙiri wani abu sabo naka kai ma wanda zaka bar tarihi. Wannan kaman gwamnati ta shigo da wani gilli ne na wani abu daban wanda ba ci gaba ba ne, wannan koma baya ne wannan.
Wannan matakin rusa shataletalen ya ja hankalin jama'a da dama, ciki ko har da waɗanda ake ganin na goyon bayan gwamnatin. Malam Jafar Jafar ya yi fice wajen kare muradun gwamnatin NNPP a jihar Kano. Ya bayyana cewa wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka bai daidai da muradun jama'a ba.
Ni ina ganin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an ɗauke kai a kansu, ko da a ce suna da wani naƙasu, in dai har ba zai cuci jama'a ba naƙasu. Ya kamata gwamnati ta duba ta da idon basira da a ga cewa bai kamata a ce an taɓa irin waɗannan gine-gine ba.
Na samu zantawa da mai magana da yawun gwamnatin jihar ta Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, inda na soma da tambayar sa kowane abu ne gwamnatin jihar Kano ta yi la'akari da shi da ya kai ga ruguza shataletalen.
Na farko, akwai dalili na cewa an gina wannan abu ba mai inganci ba. Tsawon da yake da shi ya kamata a ce an yi amfani da kankare da roduka wanda ya kamata siminti sosai. Sai aka yi amfani da abun soson katifa da kuma ƙasa da yashi, wanda su ne suka Yawa a cikin wannan gini. Wannan gini zai iya rushewa daga kowane lokaci zuwa shekara mai kamawa. An gina shi a kan fuskar gidan gwamnati wanda ta tsare fuskar yadda jami'an tsaro ba za su iya hango mutumin da yake tahowa ko zai iya kawo wani abu zuwa gidan gwamnati ba daga mita 100 zuwa abin da ya sama. Babban aikin gwamnati shine kare dukiya da rayukan al'umma. To duk abin da gwamnati ta ga cewa zai iya haifar da illa ga mutane, musamman zai iya shafar rayuwarsu ko kuma dukiyoyinsu, ya kamata a ɗauki mataki. Duk abin da aka yi ba bisa ka'ida ba, gwamna yana ƙoƙarin ya ga cewa ya rushe.
An samu 'yan jihar Kano da dama, ciki ko har da masu goyon bayan gwamnatin ku, da suke ganin kamar matakin ya saba ma ka'ida.
To ka san ita gwamnati a duk lokacin ta fuskanci cewa wannan abin daidai ne, ya kamata ta ɗauka ta yi shi, domin ba kowane mutum ne zai iya fahimtar dalilin da ya sa gwamnati ta ɗauki wani mataki ba akan wani abu da ya shafi aikin gwamnati.
Tun bayan da aka rantsar da gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ta soma ruguza gine-gine da dama a jihar da ta bayyana da waɗanda aka gina ba bisa.